Ya halatta ka ɗauki bashi ka yi layya, domin ita layya sunna ce mai ƙarfi kuma lokaci gare ta ƙayyadadde. Idan lokacin ya riga ya wuce, shikenan kuma sai dai ka tarbi ta baɗi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda ake nufi da layya ita ce dabbar da ake yankawa 10 ga watan Zulhijja don neman kusanci ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kamar yadda Allah Ubangiji yake cewa a Sura mai lamba 22, aya mai lamba 34, wali kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. Kowace al'umma suna da lokaci na ibada, in ji Allah, na yanka bisa don neman lada da kusanci ga Allah. Wannan ita ce layya. Malamai sun tattauna akan hukuncin layya, wajabci da mustahabbanci. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ganin layya wajibi ne saboda dogaro ga tafsirin waɗansu ayoyi da waɗansu hadisai waɗanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mafiya yawan malamai suna ganin cewa ita layya sunna ce mai ƙarfi ba wajibi ba. Wannan ita ce fahimta wadda mafi yawan malamai suka tafi a kanta, cewa layya sunna ce mai ƙarfi amma ba wajibi ba. Dogaro da hadisin da Ummi Salma ta ruwaito, yana nan cikin littafin Sahih Muslim, Annabi ya ce wanda yake son ya yi layya watan Zulhijja ya kama, to kada ya yi aski, kada ya yi yankan farce. Wannan yana nuna cewa layya ba wajibi ba ne saboda ya ce wanda yake so ya yi. Kenan wannan yana nuna rashin wajabci, tunda an kawo magana irada, yana nufin in ka so za ka yi. Sai dai abu ne wanda yake da lada ƙwarai da gaske. Akwai hadisai da yawa ingantattu waɗanda suke kwaɗaitarwa a yi ɗin, amma ba wajibi ba ne. Falalar layya, kamar yadda hadisai da dama suka zo, waɗanda waɗansu malamai suna ganin cewa hadisan ba su inganta ba, amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa ana iya amfani da ire-iren waɗannan hadisai don zaburarwa da kuma kwaɗaitarwa, kamar su Al'imamu Annawawi da sauransu suna ganin cewa babu laifi amfani da ire-iren waɗannan hadisai don zaburarwa. Daga cikin hadisan akwai na Fatima wanda muka ambata baya. Annabi ya ce idan za a yanka miki dabba ki ta layya, ki zo ki yi tsaye a inda za a yanka dabbar, sannan kuma ki sani jinin wannan layya yana ɗiga ƙasa, Allah yana gafarta miki dukkanin zunubanki, sannan kuma Allah ya rubuta miki lada da kowane ɗan gashi na dabbar layyar. Fatima ta tambayi Annabi ta ce, ya Rasulullah, shin namu ne mu kaɗai 'yan gidan annabta ko kuwa na duka mutane ne al'umman musulmi? Sai Annabi ya ce na duka mutane al'umman musulmi ne. Akwai kuma hadisin da ya zo cewa layyaka ita ce abin hawanka wanda za ka tsallake siraɗi da shi. Akwai hadisai da dama waɗanda suka zo akan falala da kuma daraja ta layya. Ya isa mutum abin da zai kwaɗaitar da kai akan layyan nan cewa manzon Allah bai dai barta ba har ya bar duniya, tun daga lokacin da aka shar'anta ta har ya bar duniya yana layya tsawon rayuwar shi. Layya sunna ce mai ƙarfi akan kowane musulmi mai hankali wanda ya mallaki abin da zai yi layya da shi, to lallai ne ya yi layya, namiji ko mace, babba da yaro. Amma malamai suka ce a cikin gida idan an ka yanka bisa guda ta layya da sunan kowa, ta wadaci kowa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa layya da rago biyu. Ya ce, ya Ubangiji, wannan na yanka wa al'ummata ne waɗanda ba su samu layya ba, wannan kuma na yanka wa kaina ne da kuma iyalaina.
Ana layya da dabba ta ni'ima, wato dabbobi na gida waɗanda su ne nau'uka guda huɗu, dabba takwas kenan: raƙumi namiji ko mace, da saniya namiji ko mace, wato saniya da sa kenan, da kuma rago da tunkiya da bunsuru da akuya. Waɗannan su ne dabbobi na ni'ima, dabbobi na gida waɗanda ake layya da su. Amma wajen fifiko, malamai sun fifita a layya a yi layya da rago, wannan ya fi, ko kuma tunkiya. Idan babu, sai a yi layya da bunsuru ko kuma akuya. A wajen layya, yin layya da rago ya fi yin layya da raƙumi ko kuma saniya. Wannan ɗaya ne daga cikin zantuttukan malamai da suka yi akan wajen fifiko na layya wacce tafi. Akwai kuma waɗanda suke ganin yin layya da raƙumi ko kuma babbar bisa ya fi yin layya da ƙaramar bisa. Ana yankan layya ne ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah kenan, bayan an fito daga masallacin Idi. Idan mutum ya yanka bisar shi kafin ya fito daga masallacin Idi, to layyar shi ba ta yi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, ɗaya daga cikin sahabbai ya yanka bisar shi kafin a zo masallacin Idi. A cikin huɗuba sai ya ji Annabi yana cewa duk wanda ya yanka layyar shi kafin ya yi sallah ta Idi, layyar shi ba ta yi ba, nama ne kawai ya ci. Sai ce, ya Rasulullah, ni kuwa na tashi na sami maƙotana suna son nama, sai ni yanka layyata kafin in zo masallaci. Sai ce, amma ina da wani ɗan tauri gida wanda ya bai kai shekara ba, amma yana kama da abin da ya shekara. Sai Annabi ya ce, ka je ka yanka, ta halatta gare ka kai kaɗai, amma in ban da kai ba, ba wanda aka bai wa dama ya yi layya da dabbar da bata shekara ba, musamman in akuya ce ko kuma bunsuru. Kenan ana yankan layya ne bayan an fito daga masallacin Idi. Idan baka je masallacin Idi ba, to masallaci mafi kusa da kai bayan sun sauko daga Idi, nan ne za ka yanka layyarka. Shi yasa ma ake son wannan sallar ta layya a gaggauta yin ta don kowa ya samu damar dawowa ya yi yankan shi tun da wuri. Mutum yana da dama bayan sallah kwana 3 waɗanda ake kira ayyamu tashriq yanka ciki, wato ranar sallah da washe garin sallah da washe garin washe garin sallah. Mutum yana da damar duka waɗannan kwanaki ya yanka ciki. Amma wanda aka fi so shine ka yanka ran sallah, saboda kowace ibada kamar sallah, Annabi ya ce ka yi ta farkon lokaci shi ya fi. To kowace ibada ka yi ta farkon lokacinta shi ya fi. Ana wakilta wani ya yankan layya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sadda yake yankan wato raƙuman da ya hadaya da su, ya yanka ya yanka, sai ya wakilci Ali, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban shi kuma sirkin shi kuma ƙanin shi, sai ya ce ka zo ka yanka sarwan. Sannan kuma ya zo a wani hadisin da Annabi yake ce ma 'yar shi Fatima, idan za a yanka miki dabba ki ta layya, to ki zo ki yi tsaye a inda ake yankan. Wannan duka suna nuna cewa ana wakilta wani ya yanka, amma ka yanka don kanka shi ya fi. Akwai malaman da suke ganin cewa ya halatta a yi wa matacce layya saboda umumin sadaka da layyar ta ƙumsa, tunda ita layya sadaka ce, kenan ita kuma sadaka ana yi wa rayayyu, ana yi wa matattu. Ana iya yi wa matacce layya bayan ka yi wa kanka, amma ba za ka bar kanka ne kai ba ka yi layya ba, sai ka ce wannan layyar ta wane ce mamaci, bayan ka yi wa kanka kake yi wa wato mamaci layya. Sannan kuma malaman da suke ganin cewa ba a yi wa mamaci layya dan an fassara layya da cewa ibada ce ta dukiya, kenan kai da kake raye kuma kana da abin layyar, kai ne ya kamata ka yi layya, ba wanda ba ya raye Ko da ma ya baro abin da za a yi layya da shi ne. Akwai malaman da suke ganin cewa ya halatta ka ɗauki bashi ka yi layya, domin ita layya sunna ce mai ƙarfi kuma lokaci gare ta ƙayyadadde. Idan lokacin ya riga ya wuce, shikenan kuma sai dai ka tarbi ta baɗi. Shi ne yasa suka ce in baka da abin layya kuma kana iya samun bashi wanda za ka yi layya da shi, kuma kana tsammanin cikin gajeren lokaci za ka samu abin biya, babu duk wani laifi sai ka karɓi aron kuɗi ka sayi bisan layya don ka yi layya. Kamar yadda waɗansu suna ganin cewa tun da ba ka da, to Allah dama bai ɗora maka ka yi abin da ba ka da, kamar yadda yake cewa a cikin littafin shi mai tsarki, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya sake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora ma rai sai abin da take iyawa, bai kuma ɗora ma rai sai abin da ya bata. Wannan yake nuna cewa in ba ka da, to dama Allah bai ɗora maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya riga ya yi wa talakawa daga cikin al'ummar shi layya. Idan aka yi layya, malamai suka ce ana son a kasa nama kashi uku, kashi ɗaya a ci, kashi ɗaya a yi sadaka da shi, kashi ɗaya kuma a yi kyauta da shi. Bambancin sadaka da kyauta shine ita kyauta ana iya a baiwa wanda shi ya yi, amma ita sadaka mabukata da waɗanda ba su da ko kuma ba su yi layya ba su ake wa sadaka. Ita layya ibada ce, kowace kuma ibada sharaɗin karɓuwarta shine ya zamana an yi ta don Allah ne kaɗai. Abu na biyu shine an yi yadda aka ce a yi, wanda shi ake kira al-ikhlasu da kuma al-mutaba'a. Kowace ibada sharaɗin ta karɓu shine ya zama akwai al-ikhlasu ciki, akwai kuma al-mutaba'a, yi don Allah, yi kuma yadda aka ce a yi. Kenan kar ka yi layya don kar a ce baka yi layya ba, kar ka yi layya don ka ci nama ko don ‘ya'yanka su je roƙo maƙota, kar ka yi layya don wannan, ka yi layya don Allah kaɗai. Allah Ubangiji yana cewa a sura mai lamba 22, lan yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya buƙatar naman layya, baya buƙatar jinin layya. Abinda Allah yake buƙata shine jin tsoron Allah daga gare ku, wanda shine ikhlasi. Babu laifi dan ka kama wanda ya kama ka naman layya, babu laifi, saboda dama ana kyauta da layya, irin wannan kuma kyauta ne. Ka ba maƙocinka, maƙocinka ya baka, babu wani laifi. Akwai waɗanda suke cewa idan mutum ya yi layya ba za ka ba shi ba, wannan maganar ba haka take ba, kana iya ka ba wanda shi ma ya riga ya yi layya ɗin. Kwarai da gaske naman layya nama ne kamar kowane irin abinci. Kenan in kana da maƙota wanda ba musulmi ba, kana iya ka yi musu wato kyauta da naman layya, babu wani laifi, don kyautata zamantakewa da gyara alaƙa tsakaninku ta maƙotaka, babu laifi. Annabi ya hana duk abin da ya fito daga layyar a yi wato a saida don a yi amfani da kuɗin, ko fatar ko kai ko ƙaho ko ma menene, annabi ya hana a saida. Saidawar za ta iya rage ma mutum lada ko kuma ta lalata wa mutum ladar baki ɗaya. Shi yasa yadda za ka yi sadaka da naman haka za ka yi sadaka da fatar. Amma babu laifi a harhaɗa fatu don a sayi wani abu da zai amfani al'umma baki ɗaya, misali gyara masallaci ko samar da ruwan sha ga waɗanda ba su da, ko kuma wani aiki na sadaka wanda al'umma baki ɗaya za su amfana da shi, babu laifi. Babu laifi aje nama bayan sallah na layya, saboda akwai lokacin da shi annabi ya hana sahabbai, ya ce daga bana kar wanda ya aje naman layya ya kai wani lokaci. Daga baya sai ya ce da na hana ku aje nama, amma yanzu an ba ku hanya ku aje nama zuwa tsawon lokacin da kuke so.